Shari'a ni da wadda suka yaɗa bidiyon tsiraici na sai a lahira. Babiyana ta ce shari'a ita da wadda suka yaɗa bidiyon tsiraicinta sai a lahira. Ta faɗi hakan ne lokacin da G-Fresh ya wani bidiyo ya nemi ta yafe wa abokan faɗanta, musamman tsohuwar matarsa Sayyada Sadiya Haruna. Ta zayyana cewa ba ita ba yafe musu saboda irin tashin hankalin da suka sata, wanda ko bacci ba ta iya yi sai ta sha maganin bacci, kuma Allah sai ya bi mata kadinta.
G-Fresh, na ji maganan da ka faɗa. A tunaninka abin nan da ya same ni, trauma ɗin nan da I went through, a tunaninka har ya wuce a wajena? Ka san da ya nake yin bacci kullum? A ce wai ɗan uwanka musulmi, ɗan uwanka musulmi shine zai maka cin mutunci, ya ci zarafin ka, ya yaɗa tsiraicinka a duniya kowa ya gani. A matsayin ka na 'ya mace, haba, ka ce wai mutum wai ya yafe. Ban ce ita ta yaɗa ba, amma tana da hannu a ciki. Kuma mafiya yawan wayanda suka ci mutunci na musulmai ne kuma 'ya'ya mata. A tunaninka, kamar ma mutum ya ji da trauma ɗin da ya yi going through daga ƙuruciyarsa. Ka san labari na ko ka san rayuwata. Amma kawai mutum zai zo ya maka cin mutunci. Ka san ya nake rufe ido na na yi bacci, G-Fresh. Sai na sha maganin bacci kafin nake iya yin bacci. An cuce ni amma na bawa Allah komai. Ina fitowa in yi dariya da ku, amma ba ku san me yake damuna a cikin raina ba. Da ɗan garuwa da kowane irin mutum, aljani, waye, waye, waye. Duk an gama yaɗa tsiraicinka, kowa ya gama gani. Kuma abin da yake min ciwo, me na musu haka a rayuwata, magana ce ta fatar baki. Me yasa ba za ka rama ba? Na zage ka sai ka rama, amma sai ka ci mutunci na, ka ci zarafi na har haka. Kuma wai ka ce wai ka isa da mu, wai mu zo mu yafe. Wannan shari'ar Allah ne kaɗai zai iya yin ta. Allah da ka gani baya bacci, kuma ya san karatun kurma, kuma ya san ko ban fito na yi magana ba, abin nan yana damuna, yana damuna sosai a cikin raina.